Cutar kwalara ta hallaka gwamman 'yan gudun hijirar Congo a ƙasar Burundi. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai yi wata ganawa ta gaggawa a kan rikicin Rasha da Ukraine. Ayatollah Ali Khamenei ya yi gargaɗin cewa gwamnati ba za ta ja da baya ba a kan masu zanga-zangar Iran. Rahotanni daga gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na cewa sama da 'yan gudun hijira 50 ne suka rasa rayukansu a makwabciyar ƙasar su Burundi, a cewar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Daga cikin mutane 53, 25 sun mutu ne sanadiyar kamuwa da cutar kwalara da ta ɓarke a sansanin da suke samun mafaka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana aiki tare da ma'aikatan lafiya da sauran abokanan hulɗa domin binciken musabbabin mutuwan sauran mutanen. Fiye da 'yan Congo 100,000 ne ke samun mafaka a Burundi tun lokacin da fada ya tsananta a farkon watan Disamba shekarar bara, kuma 'yan tawaye suka ƙwace iko da garin Uvira, in ji hukumar ta UNHCR. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai wani zama na gaggawa a ranar Litinin ɗin da ke tafiye domin tattauna batun yaƙin Rasha da Ukraine. Matakin na gaggawa na zuwa ne bayan wasu jerin hare-haren da Rasha ta kai babban birnin Ukraine Kyiv da makamai masu linzami. A cewar jakadan Ukraine a Majalisar Ɗinkin Duniya a wasiƙa da ya aike wa kwamitin, Rasha ta kai wani sabon mataki na laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama ta hanyar ta'addancin da take yi wa fararen hula. Sabbin hare-haren na Rasha a Ukraine na baya-bayan nan, ko baya ga hallaka fararen hula, ya kuma lalata turakan wuta da yanzu al'umma da dama ba su da lantarkin ɗumama gidaje a tsaka da sanyin hunturu da ake fama da shi. Wannan dai shine karo na biyu da Kremlin ke amfani da wannan samfurin makami mai linzami tun bayan barkewar fada a tsakanin ƙasashen biyu da ke makwabtaka da juna. Jagoran juyin juya hali na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar matakin da ya dace a kan masu zanga-zanga. A kalamansa na farko tun bayan ɓarkewar boren, Khamenei ya kira masu zanga-zangar da 'yan zagon ƙasa, wanda kuma ya ce Amurka ce ke ingiza su. Zanga-zangar, wacce aka fara tun makonni 2 da suka gabata a Tehran, babban birnin ƙasar, sakamakon taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa da kuma hauhawar farashin kayayyakin masarufi wanda ya ƙaru zuwa sama da kaso 40 cikin 100. Zanga-zangar ta bazu a ko'ina a cikin ƙasar, kuma ta wacce daga baya ta rikide zuwa ta ƙin jinin gwamnati da ake kiraye-kirayen kawo ƙarshen wannan gwamnatin. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a wajen Iran sun sanar da cewa jami'an tsaro sun kashe mutane da dama. A ranar Juma'a da ta gabata ce gwamnati ta katse kafofin intanet a ɗaukacin ƙasar. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Rundunar sojin ƙasar Siriya ta sanar da samun nasarar karɓe iko da yankin Sheikh Maksud da ke birnin Aleppo, inda suka jima suna fafatawa da dakarun Kurdawa. Hare-haren na dakarun gwamnati sun fara ne a cikin dare a yankin Sheikh Maksud bayan cikar wa'adin da aka gindaya wa mayaƙan Kurdawa na su janye daga yankin. Tun bayan barkewar sabon fada a tsakanin ɓangarorin biyu a farkon wannan makon, aƙalla mutane sama da 20 ne aka tabbatar da mutuwarsu, yayin da wasu ɗaruruwa suka tsere daga yankin na Aleppo. A yau Asabar ne ake ci gaba da gasar cin kofin nahiyar Afirka AFCON ta shekarar 2025 a ƙasar Morocco, inda aka shiga rana ta biyu a wasannin dab da na kusa da na ƙarshe. Za a fara wasan farko ne a tsakanin tawagar Super Eagles ta Najeriya da Algeria da ƙarfe 5 agogon Najeriya da Nijar a filin wasa da ke birnin Marrakesh. Zakarin da ke riƙe da kambun AFCON na tawagar Elephant da ke ƙasar Ivory Coast za su kece reni da 'yan wasan Masar Fir'auna a filin wasa na Adar da ke Agadir. Tuni dai Senegal da Morocco mai masaukin baki suka tsallake zuwa wasan kusa da na ƙarshe da za a buga a ranar 14 ga wannan wata na Janairu da muke ciki. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama, za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. Hai sauraro.
Manyan Kamfanonin ƙera makamai sun samu gwaggwaɓar riba da ta wuce kima a hada-hadar cinikayyar makamai a shekarar 2024.
Amma tabbas an ga karuwar siyan makamai daga ƙasashe kama Nigeria, wadda kusan yau ita ke wakiltar a ce kashi 34 na makaman da ake siya a Afirka ta Yamma.
Yaƙin Ukraine da rikice-rikicen yankin Gabas ta Tsakiya da tashe-tashen hankula a sassan nahiyar Afirka sun taimaka wa kamfanonin wajen ba su damar cin ƙazamar riba. Da amma ta yaya kamfanonin ke wannan ciniki?
A so da yawa ana ba da kuɗi a cash a karɓi wannan makami, wani lokaci kuma ana abin da ake kiran shi wato swap deal. Za su ce to za ku dinga ba mu mai na ƙasar ku, wato gangan man fetur duk rana ganga 600,000 misali na shekara kaza.
Shirin na wannan mako zai duba yadda ake musayar kuɗi ne na cinikin makamai, da ma yadda ƙasashe masu raunin tattalin arziki ke faɗi tashin yin cefane na makaman yaƙi daga waje. Ni ne Abdullahi Mamman Amadu. To madalla. Hausawa na cewa faɗuwar wani tashin wani a daidai lokacin da dangi da 'yan uwa har ma da ƙasashe ke zama cikin jimami na rashin rayuka da dukiyoyi. Wasu manyan kamfanoni da ke ƙera manyan makamai a duniya na amfani da yaƙe-yaƙe wajen cashe na gwamna masu gidan rana, inda biliyoyin kuɗi ke cika musu lalita. Manyan kamfanonin ƙera makamai sun caɓa a shekarar 2024 ta hanyar samun kaso mafi tsoka tare da cin ribar da ta wuce ta shekarun da suka gabata bayan cefanar da makaman yaƙi a ƙasashen ƙetare. Cibiyar nazari kan zaman lafiya ta Sweden wato SIPRI ta gano cewar manyan kamfanonin ƙera makamai aƙalla 100 da suka fifice a kasuwannin sayar da makaman yaƙi sun lala fiye da dala biliyan 670 a shekarar 2024. Shin me ya kawo ƙaruwar wannan cinikayyar ne? Manjo Yahaya Shinko mai ritaya ƙwararre ne a fannin harkokin tsaro.
Wato za a iya cewa hada-hadar makamai ta ƙaru ne a 'yan kwanakin nan saboda kowace ƙasa tana ƙoƙarin mallakar su ne domin kare mutuncinta da ɗiyaucinta. Domin yanzu a duniya duk ƙasar da take da wani irin tattalin arziki, matuƙar ba ta da abin da ya shafi tsarin tsaro wanda za ta iya kare kanta tare da samun ƙawaye da za su taya ta, to tana da kamar fuskantar wani ƙalubale nan gaba ko barazana ta yadda mamaya ko kuma a'a za ta iya ma kasa amfana da irin arzikin da take da shi.
Manyan ƙasashen duniya ciki har da Amurka da China da Turkiyya, Jamus da Birtaniya na daga cikin ƙasashen da suka mallaki waɗannan kamfanonin ƙera makaman yaƙi. Ga misali ƙasar Amurka, fitattun kamfanonin ƙasar 39 ne suka fi mamaye kasuwar, tare da casa kusan rabi na kuɗaɗen cinikayyar makaman da aka yi a duniya. A yayin da kamfanonin ƙera makamai 26 suka fi fice a nahiyar Turai, Jamus ce ke riƙe da ragamar da tafi kowace ƙasa samun kaso mafi tsoka daga nahiyar. Manyan kamfanonin ƙera tankokin yaƙi da rokoki irin su Rheinmetall da ThyssenKrupp da Hensoldt da Diehl sun lala kusan dala biliyan 15 a shekara. Wasu manyan kamfanonin Turkiyya da China da Iran da ma ƙasar Rasha da Isra'ila sun samu falalar kasuwa mafi ƙarfi a wasu ƙasashen nahiyar Afirka. Abdurrahman Alkasum wani masanin tsaro ne a yankin Sahel ya yi ƙarin bayani.
Ana iya cewa an ga ƙasashe da dama suna siyan makamai, kamar sayan makamai ya ƙaru, musamman a yankin Sahel ko ta tsakiya ko yankin Afirka ta Yamma. Amma in ka ɗauka gaba ɗaya globally, a Afirka siyan makamai ya ragu da kashi 44 cikin 100, saboda waɗanda ke siyan makaman ƙwarai Morocco ce da Algeria, kuma sun bar saye saboda kusan kowa ya cimma gaci irin miyagun makaman da suke son su yi tanadi, sun yi tanadin su da na ƙare dangi da na bala'i, babu irin makaman da ba su tara ba, kuma har yanzu yaƙin bai zo ba na tsakaninsu.
Mafi yawancin ƙasashen nahiyar Afirka ta Yammaci, Najeriya ce shakundin a fannin sayo makamai daga ƙasashen waje. Ƙasar ta yi fice da kusan kaso 40 cikin 100 na adadin makaman da take sayowa daga manyan kamfanonin ƙetare, da ta mallaki jirage daga Amurka irin su Super Tucano da kuma JF-17 daga Pakistan. Duk da yake tana sayan wasu ƙananan makamai daga wasu ƙasashe irin su Italiya da Afirka ta Kudu da Faransa har ma da wasu ƙasashe na gabashin Turai. Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar sun mayar da hankali kan cinikayyar su ta makamai da ƙasashe irin su Rasha da China da ma Turkiyya. Amma kuma takwararsu ga misali Senegal Har yanzu tana hada-hadar cinikayyar makamanta ne daga ƙasashe irin su Faransa, in ji masanin tsaro Abdurrahman Alkasum.
In ka ɗauki kamar China, kashi 19 na makaman da ake saida a Afirka ta Yamma ko kudu ga Sahara, China ke saida su. Sannan kuma ita sannan ƙasar Rasha ita ma tana da kashi 17. Da kuma in ka ɗauka daga 2018 zuwa 22, kusan Rasha kashi 26 ke gare ta na sai da makamai, yanzu ta yi ƙasa da kashi 17, China tana gabanta. Yanzu ita kuma Horanshi ta dawo a kashi 14, wadda ke kuma da ita ke sahun gaba, banda ƙasar Senegal wanda dai Horanshi har yanzu ita ke sahun gaba, kusan kashi 79 na makaman da ake saida ita Horanshin ita ce. To sai wasu 'yan ƙananan dillalai a wannan yankin wanda suka hada da Amerika, wadda tana saida makaman da take saida Amerika da Isra'ila da Brazil da Pakistan, yanzu suna kai daga kashi 4 zuwa kashi 16 na makaman da ake saida. Kuma yanzu dai an ga yadda Turkiya ta sanyo gaba, musamman ita wajen maganar kurman jirage da wasu horo-horo, abubuwa irin haka dai wanda ba a rasa ba.
Ana sauraron shirin ciniki da masana'antu ne da ke zo muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW.
Dattawa matasa mu koma sana'a mai bai talauci a duk zamanina.
Duk da yake ana samun maƙudan kuɗaɗe ta hanyar wannan cinikayya, wasu ƙasashe masu tasowa na karɓar manyan makaman ne a matsayin bashi ko kuma amfani da musanyen ƙaddarorinsu tsakankaninsu. Ga ƙasashe masu arzikin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, tamkar yankin Afirka ta Tsakiya ko kuma Yammaci ko yankin Sahel, ma'adanan ƙarƙashin ƙasa na taimakawa matuƙa wajen wannan cinikayya daga waje. Dr. Isa Abdullahi wani masanin tattalin arzikin Najeriya ne mai sharhi kan harkokin yau da kullum.
A so da yawa ana ba da kuɗi a cash a karɓi wannan makami, wani lokaci kuma ana abin da ake kiran shi wato swap deal. A sai za su ce to za ku dinga ba mu mai na ƙasar ku, wato gangan man fetur duk rana ganga 600,000 misali na shekara kaza. Kamar kwanakin nan Saudiya ta yi cinikin makami da ƙasar Amurka wanda oil deal ne. Wannan ba a rana ɗaya za a ba da ba, za a ringa biya ne da kuɗin man fetur na dogon lokaci. A Najeriya ma tana irin wannan cinikayya, ta sayi man, ta ba da man fetur na dogon lokaci a bata makami. Kamar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ɗauki dogon lokaci ta sayi makami da kayayyakin albarusai da sauransu na kimanin dalar Amurka biliyan 1. To amma ba wai mararan ɗin kuɗin gaba ɗaya aka ɗauka aka je aka biya ba, ana ba da wa'yansu man fetur da sauransu haka, wani kuma ɓangaren a ba da kaso na wani ɓangaren kuɗin haka. To duk dai wa'yannan suna ciki.
Cibiyoyin cinikayya sun yi kiyasin cewar ana samun hada-hadar makamai, musamman ma ta bayan fage, da ta kai akalla dala biliyan 1 ko kuma fiye da haka a duk shekara. Amma kuma 'yan ta'adda su ne suka fi amfani da irin wannan kasuwar wajen yaɗa makamansu da suke cutar da al'umma. Babbar kasuwarsu a yanzu ita ce ƙasar Libya, wace masu safarar makamai suka fi yawa kuma suke wadatar da yankin yammacin Afirka da ma na kudancin Saharar Afirka baki ɗaya.
Libya tana ci gaba da kasancewa babbar kafa wadda ta hanyanta ake samar da makamai ga yakunan da ake yi, kuma musamman makamai wanda suke zuwa ga hannun ƙungiyoyi wanda ba na gwamnati ba. Wannan shine kamar dai ana iya cewa a gaskiya kakan makamai tana ci gaba da haɓaka, kuma yankin Sahel ya zama yanki na gwajin dahi tsakanin manya-manyan ƙasashen duniya.
Da masu sauraro, a nan shirin zai dasa aya. A madadin ɗaukacin 'yan uwa abokan aiki na Abdullahi Mamman Ahmadu daga nan sashen Hausa na DW ke cewa da ku, ku zama lafiya.
Ina so al'umma mu koma sana'a.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
A wannan mako mun duba yanayin yadda ake hada-hadar kasuwancin saye da sayar da dusa, musamman a irin wannan lokaci da ake samun hada-hadar kasuwancin saye da sayar da ita a wasu kasuwannin jihar Sokoto. Sunana Mu'awiya Abubakar Sadiq da ni shirya shirin zan kuma gabatar.
Shida. A ƙyale shi.
A nan muna cikin kasuwar Illela, ɓangaren da ake hada-hadar saye da sayar da dusa. Kuma dama dai duk a irin wannan lokaci cinikayyar saye da sayar da dusa na ƙara samun karɓuwa da bunƙasa a wannan kasuwa, sakamakon yadda makiyaya ke kai komo wajen sayan dusar a daidai lokacin da ake ƙoƙarin shiga rani. To amma kuma ko da yake a shekarar bana yanayin hada-hadar kasuwancin saye da sayar da dusar ya sauya matuƙa. Abdulhakim na daga cikin manyan 'yan kasuwar dusa a Illela ya bayyana yadda kasuwancin ke tafiya.
To yanzu gaskiya alhamdulillahi kasuwa tana tafiya daidai gwargwado, ba kamar inda aka baro baya ba. Yanzu ana yin ciniki daidai gwargwado.
Yanzu duk buhun dusa kamar ana sai da shi nawa haka?
To yanzu mu nan muna sai da buhu guda 17,000, amma ban san ga sauran mutane.
Kwastomominku suna fitowa daga ina da ina, kamar akwai mutanen jamhuriyar Nijar haka?
Akwai mutanen jamhuriyar Nijar, amma kuma akwai 'yan nan cikin gida Najeriya kuma.
Kamar kasuwancin in an ka kwatanta da can da an samu bambanci.
To gaskiya ta fuskar farashi an samu ƙarin kuɗi saɓanin can baya dusar ba ta yi tsada haka ba. Amma yanzu saboda tsadar gas da ake cewa kuɗin mota ya ƙaru wanda ake ɗauko ta daga can zuwa nan.
Shi ma dai Mansur Ibrahim, ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwar dusa a kasuwar Illela, ya bayyana yadda kasuwanci ke tafiya.
Abubuwa yanzu sun ɗan rage, musamman yanzu halin da muke ciki na haraji. Wasu na ɗan jin shakku-shakkun harkar sayar da kayan saboda yanayin kuɗin da ake turo musu, kuma ƙarshe idan aka sayar mafi yawa na masu kaya ne da ake tura musu can. Ɗan ribar ba wata abun da ta taka kara ta karya ba ne, to amma mutane sun ɗan fara jin tsoro, kayan ma suna so su rage kuɗi ma.
Kenan in na fahimce ka, wannan dokar ta haraji ta sa mutane sun ɗan shiga fargaba?
Eh, gaskiya an shiga fargaba sosai da sosai.
Tirela ana sauke ta akan kuɗi nawa?
Tirelar dusa tana iya kai miliyan 10 da wani abu.
Yanzu kamar in an ce ka kiyasta nan Illela ana sauke tirela nawa misali?
Ana sauke tirela kamar sama da 50 haka har 60.
A ƙyale shi.
Masu buƙatar dusar da galibi makiyaya ne na zuwa saye daga Najeriya da jamhuriyar Nijar. Alhaji Mamman ɗan Nijar shi ma ya zo sayan dusar, ya kuma bayyana yadda ya cimma farashin.
Farashin dusa dai yau dai ban sani, amma jiya dai kuɗin mu na Faransa jika bakwai bakwai, ban san ma yau ba. Kenan sun zama 18,000.
Can da akwai sauƙi?
Can da akwai sauƙi ƙwarai, 14,000, 15,000. Yanzu har ta ƙara.
Yanzu da farashin nan ya hauya kake jin yanayin kiwon dabbobi?
A yanayin kasuwanci ai ba za a yi sai ai hankuri dole. Na kasuwanci ba da zai kasance sai haka. Muna so ganta sabko in mu samu na gaskiya ne.
Shi ma Abubakar da ya zo sayan dusar ya ce ya samu bambancin farashi idan aka kwatanta da na can baya.
Buhu guda na nika sayi yau. Da ina ganin abin da yake 11 na yake da 500, ya kai da 300, ya kai da 700, har ya kai 12,000. Yanzu ka ganan ma zuwa gaban bayan ya ba 20 yayi.
Ko baya ga masu saye suna sayarwa a nan cikin kasuwa, akwai kuma masu saye kwano-kwano, sannan kuma akwai masu dako suna kaiwa waɗanda suka saye cikin motoci. Buhari wani mai sana'ar dakon dusar ne.
To gani gaskiya ban ƙayyade cewa ga abin da zan ɗauka, amma dai ya gwargwadon zarafi muna ɗan ɗauka da yawa.
Yanzu kamar duk buhu na dusa nawa kuke ɗauka shi haka zuwa inga mota?
Gaskiya muna iya ɗauka shi kawai 200 ko 250 ko 300.
To amma 'yan kasuwar dusar sun koka dangane da ƙalubalen da suke fuskanta a cikin kasuwancin.
Ƙalubalen da akwai bai fi wasu kwastomomi su ɗauki bashi kuma su riƙe kuɗi ba su biya a kan lokaci ba. Wani ma akan ɗauki lokaci.